Shugaban jam'iyya ta NNPP na jihar Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, masu girma 'yan kwamitin sanatarwa na wannan jam'iyya tamu mai albarka na jiha, jagorori na jiha, jagorori na ƙananan hukumomi, shugabanninmu na jam'iyya na ƙananan hukumomi na NNPP da Option 1, shugabanni na Kwankwasiya, na Lafiya Jari, na Profa da sauran shugabanni na CRC, jama'a maza da mata da suke nan, assalamu alaikum. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Yau 'yan Kwankwasiya, 'yan jam'iyyar NNPP, ga sa ɗakin da jagoran ya gina. Yau shekarar mu 8 da 'yan kwanaki da bamu da wannan gurin, ko da leƙe sai dai da hange. Yau ga mu kashe-kashe a wannan duniya. Duka alamu ne da suka ishe ka girmama kudura ta Ubangiji. Duka abubuwa ne da suke ma nuni daga ƙara gode wa Allah. Lalle ya zama wajibi mun numfasa mu ce alhamdulillah. Yanzu ma kowa ya numfasa ya ce alhamdulillah.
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 Za mu dawo cikin godiyar Ubangiji da wannan baiwa da ya mana. Muna gode masa da yaye mana takaici. Muna gode masa da share mana hawaye. Muna gode masa da tsamo mu daga musiba ta mulkin Ganduje da Ganduje a shekara 8. Muna gode wa Allah da wannan nasara da ya bamu, karɓaɓɓiya a jihar, karɓaɓɓiya a ƙasarmu, karɓaɓɓiya a ƙasashen waje ma. In ba zaɓen shugaban ƙasa ba, duk Najeriya ba wani zaɓe da ya ɗau hankalin jihohi, ya ɗau hankalin ƙasashen waje ma, masoya cikin ƙasashen Amurka da Turai da Asia da Arabia irin wannan zaɓen namu na Kano. Da yawa kwana suka yi a zaune suna sauraron sakamako, su ji an faɗi Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, a matsayin zababben gwamnan jiha. Kuma haka Allah ya hukunta, haka kuma aka yi, haka ce kuma ta kawo yau ga ma a coronation hall a cikin gidan gwamnati. Ɗazuna da aka gabatar, a saurara bayan nan saurara wannan masu surutu na ya ke yi, da suke yi. To a daina, a bari mu gama, a bari mu gama. Wannan isharori ne masu ban sha'awa. Ɗazun nan da girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya fita daga nan. Ya zo na matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Yanzu ma ga shi na shigo, za mu gaisa duk da mai aiki. An gabatar da zaɓaɓɓen mataimakin gwamnan jihar Kano.
Lafiya.
Nan da kuke zaune wakilci ne na wannan tafiyar kaf daga ƙananan hukumomi, kuma ku ne injin room, ku ne kundin tafiyar a cikin ƙananan hukumomi. Kuma da gangan da manufa shi wannan taron ma aka ce a kira shi a nan Coronation Hall yau. Shugaban jam'iyya ya ce ya kamata duk ɗan jam'iyya wannan rukunin na shugabanci na ƙananan hukumomi su shigo nan su ce jiya ba yau ba ce, su ce
Mun faɗa kuwa.
Kuma haka za a ce insha Allah ta'ala. Kuma yau rana ce da aka zo a ba ku aiki, aikin da aka saba yi, a ba ku fom ku cike sunan fejin, a kawo da su tsaya a akwatu, a kawo wanda za su yi kaza, wanda za su yi kaza. Yau kuma roman babban gwamnati shi ne ya fara tukowa, ake son a fara lasa daga yau ko daga wannan karan. Kuma kuɗin dai ku ne matakalar. Ina roƙon ku duka, ina gama ku da girman Allah, ku tsaya ku yi aikin nan bil haƙƙi, ku tsaya ku yi aikin nan bil haƙƙi. Wannan aiki da kuke gani, ma'aikata ne da suka yi ma'aikatar lafiya, 'yan Kwankwasiyya masu kishin mutane, masu kishin al'umma, suka ankarar da mutane, suka ankarar da mu cewa ga halin da ake ciki. Kuma wannan mutanen 'yan gangani ma, in an sake bari a wannan kwanakin muna gwamnatin ma, to waɗanda masu za su. Don haka ya kamata a ga mataki. Shawarwarinsu su suka kawo mu yau. Kuma wani abu da za mu yi amana ce gagaruma a kan magana ce ta aikin yaƙi da zazzaɓin cizon sauro, malaria ko? Malaria nan kowa a gidansa da bayan gidansu da unguwarsu da garinsu ya san yadda ake fama. Yanzu an ɗora muku amana, an fara sawo ta ta hannu. Ku tsaya ku yi abin nan billahi billahi. Ba kuɗin da ke ciki za a kalla ba, a nauyin da muka fara ɗauka na tafiyar da jagorancin mutane. Wannan aikin mu yi shi da bambancin abu da waɗancan mutanen su. Ba sa kishin mutane, ba sa ƙaunar mutane, ba sa tausan mutane, ba sa jin mutane, ba sa tsoron Allah, ba sa kunyar Allah, ba sa kunyar mutane. Mu ma haka muke?
Na.
Haka muke? To lallai mu nuna bambanci a cikin wannan aikin da za a yi. Kar a bayar abin ya tafi kuma daga kori sai gwiwa. Kar a bayar a kira ku har nan birnin Kano, har gidan gwamnati, ga amana ta 'yan jam'iyya. Ku tafi da Allah ku lura da waɗanda suka yi ƙoƙari. Kuma kowa ya tafi, in bai da yayya, in bai da yarsa, ya ɗauko ya ƙanwarsa ko ƴar wansa ko ɗan wansa ko ɗan ƙanansa. Duka ya kamata mu ji kunyan mutane da suka zo muka yi yaƙin nan tare da su. Da Allah da ma'aikinsa, ku daure a buɗa, a tara, a haɗiye kwalama, a ba wa matasa aikin nan su tafi su. Kuma matasa, lallai ku jaddada musu amana. Kar mutane a ba su kayan aiki su je su kai wa mutane, su ki tafiya su kai wa mutane, kuma su rubuta cewa sun kai wa mutane wannan kayan aiki. Magana yake ta yaƙi da cizon sauro, ya kamata mu wannan shekarar da za mu shigo mu yi a ga cewa zazzaɓin cizon sauro ya yi ƙasa, yadda za a san 'yan Kwankwasiya masu taken amana su ne suka yi aikin a bana. Kar mai da rawar mu ta zama ta wuce ta waɗancan. Kar ma mu bari rawar mu ta kama da tasu. Kar mu bari rawar mu ta kama da irin tasu.
Ba haka muke ba, ba za mu zama su ba har abada in Allah ya yarda.
Insha Allah.
Saboda haka jaddadawa nake, yana godon ku, na roƙon ku cewa kowa ya je ya dage a sa ido. Magungunan nan da duk abin da za a bayar na mutane, a tabbata sun je hannunsu, a tabbata abin da aka ce za a yi shi aka yi. Kuma shi za aka kira rukunonin nan guda guda biyar ko shida. Kar wani ya ce babu su. Wanda bai samu zuwa ba, lallai a neme shi an koma gida. Ba ka da wata right, kowaye ne, ka ce wanda bai zo nan ba saboda wani dalili kuma an koma gida ba za a neme shi. Duk waɗannan da aka lissafa, lallai ku neme su. Waɗannan magana da jagorori musamman, tunda ku za a danka wa abun nan. Duk wanda aka kira nan ba abin za ka kira shi ba. Kar a tashi wani ya mana complain cewa shi duk da aka tashi nan ba ya ƙara sanin inda aka yi meeting ba, ba ƙara kiransa ba. Ba sai kana son mutum ba, ba sai kuna shiri ba. Aikin al'umma ne, aikin jama'a ne, da shi aka ce ku yi, tilas a tsaya ku yi tare da shi. Wannan shi ne zai sa mu zama abu ɗaya, mu tafiya iri ɗaya, ko mu samar da abin da muke so bai ɗaya. Amma wani zai tashi yana jin cewa kawai zai yi wata dabara, ya tafi gidansa ko ya tafi wani guri ya kira meeting da gangan a kira ragowar. To mu nan ka wulaƙanta mu, kuma ka ci amana, kuma ka ci amana tsari. Kuma dai muna da hankali, kai ba za mu zura ma ido ka wulaƙanta muka raina mu, muna gaya ma ga yadda za ka yi, kai ka ce yadda kake so za ka yi, kuma ka yi, ka ci mutuncin tsarin, ka ci amanar tsarin, ko mu zura maka ido, gobe ma ka yi haka, jibi ma ba komai. To tun daga nan ma mun samu matsala. Saboda ka sani akwai farashi. In mun samu wannan tangarɗa ta ba gaira ba dalili, za mu ja mutum layi, za mu ja mutum layi. Jagoranci cancanta ce take sawa aka baka. Daga sanda mutum ya fara wannan take-taken, bai cancanci ya jagoranci kowa ba. Ina fata da abin da ke faɗa. Lallai ne jagorori, ba sai kana son wani ba, ba sai kuna shiri ba, ba sai yana gaishe ka ba. Lallai duk wanda muka lissafa a nan, NNPP shugabancinta, option 1 ko option A shugabancin su, kun san option A ai ko?
Yes. PDP.
Su waye option A?
Tsohuwar PDP.
Tsohon shugabancin PDP. Sai CRC, sai Lafiya Jari, sai Proba, sai Kwankwasiya. Guda nawa kenan? Guda nawa kenan? Shida. Kada wani ya ce an yi taron nan ya zo da wata dabara, ya kira mutum biyu ko uku kawai sun yi taron nan. A kira kowa, kuma a zama ana da shaidar an kira mutum. Mutum kuma an kira shi saboda shi yana ganin wani ya bata masa ko shekaran jiya, ko wani ya taka masa, ko ya dungure masa kai, shi ma ya wani ke kashe guri ɗaya ya ce ba za shi ba, sai kuma an gama ya zo ya complain, shi ba gaya masa ba. Yan akwai mutanen da suke complain ba gaya masa ba, sai a ɗauko evidence, shaida, rana kaza na tura maka text message, gashi ya shiga, lokaci kaza na kira ka ka amsa, ko na kira ka ka ki ɗauka. Ya zai daga gidan ku ya zo ya ɗora ka kai wurin meeting? To dukkanin mu sai mun zama masu afuwa. Aikin al'umma muka ce aikin Allah ne, ko ta yaya muka kalle shi. Duk mun yi da gaske, Allah zai shiga cikin lamarin. In muka yi shi don son zuciyar kanmu, to za mu ga yadda ba mu so. Allah ya sani. Da haka muna da confidence. Duk wani magana da muke kira, wanda suke yin hakan yan tsirari ne da sunan ki. Za ka ce generally 44 nan, wai duk haka ba, ko kaɗan ba haka muke faɗa ba. Yan tsirarin ne da su nake kuma sun san kansu. Su ɗan mataki na gyara ya fi komai daɗi ka yi abu da kowa da aka su yi tare da shi. Muna gode muku ƙwarai da gaske.
Da irin tsayuwar daka da aka yi, muna gode muku ƙwarai da gaske da jajircewa da haƙuri da aka yi tsawon wannan lokaci. Za mu shiga gwamnati, wannan ne matakin farko, ku rubuta shi yau 30 Da 1 ga watan Mai.
Da ɗaya.
Ita ce ranar farko, takun farko a cikin gwamnati. To ranar tarihi ce. Gwamna ya zo nan ya gaisa da ku, ni ma gashi muna gaisawa. Mu girmama wannan ranar. Kuma kira aka yi, ungo kai.
Kira mai kyau.
Har da nan kuɗi ne na wasu mutane da suke aikowa da su daga ƙasashe daban-daban, masu hankali wanda suke neman lada, suke neman zaman lafiya, suke gutsuro kuɗin su suke tarawa, ake kawowa ƙasashe irin su Najeriya a taimaka a yi maganin malaria, musamman abin da ya shafi matasa ko yara, kamar yadda na ji Hajiya Makusu tana bayani. Yara ƙanana su ne marasa gata, marasa galihu. A taimaka a rage musu wannan musibar ta ciwon malaria. Kai kuma yanzu saboda rashin imani sai a zo wannan abin da aka ce a yi, a biyo ka har gida da kuɗi, kai kuma sai ka taho da maguɗi. Kai ya sanar ka kenan. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fata wannan ɗan ban da za mu sa ɗan ba, ina fatan kowa ya gane mai ɗan ba ko? Ai ɗan ba na bismillah ne ko? Ko shi ne ɗan ba?
Shi ne.
Mun fara da bismillah. Allah ya sa mu karkare da alhamdulillah. Wannan shi ne kiran mu gare mu. Ɗan wannan da muka sa yau, bismillah, ita muke farawa. Muna fata za mu ƙara jajircewa. Abin da jama'a suke fata, suke sa rai, suke zato a kanmu, Allah ya sa ya zama gaskiya. Mu daddage, mu tutunce, ba yau kawai ba, za a yi ta yi, za a yi ta yi, za a yi ta yi, insha Allah. Muna godiya, muna fatan duk wanda ya zo nan Allah ne ya shi gida lafiya.
Amin.
Jagorori a kiyaye, a tsaya tsayuwar daka, a jajirce. Jajircewar ku ita ce jajircewar mu. In kuka yi lako-lako, ko mun sani ko ba mu sani ba, kuma lako-lako za mu zama. In kuka yi ɗanɗan, kuma ɗanɗan za mu zama. Allah ya taimake mu a cikin wannan al'amari, Allah ya shiga zuwa mu, Allah ya zama gata. Kwankwasiyya.
Amana.
Kwankwasiyya. Kwankwasiyya.
Amana.
Amana.
Sai da amana.
Amana.
Sai da amana.
Amana.
Sai da amana.
Najeriya.
Sai Kwankwaso.
Najeriya.
Sai Kwankwaso.
Najeriya. Kano.
Sai Abba.
Allah ba mu sa'a.